نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 44 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Kahf, daidai faɗin Allah ta'ala: hunalikal walayatu lillahi alhaq wa khairun thawaban wa khairun uquba. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 45. To kafin nan akwai wata tambaya da wani ɗan uwa ke cewa akwai wani bawan Allah, Allah ya bashi ya'ya, cikin sa har akwai mata. To amma yana wata ma'amala tsakanin shi da ƴarsa mace wadda ake ganin kamar ya aro ta ne daga Turai. Shine wai lokacin da duk ya shigo gida za ta tare shi ta rungume shi ko shi ya sumbace ta, kuma yarinya ce babba baliga. Har wannan ya kai mahaifiyar yarinyar ranta na ɓaci. Menene hukuncin haka a shari'ance? Shin ya halatta idan kana da ƴa mace, idan ka zo gida ta tare ka, ta rungume ka, har ka sumbace ta, ko bai halatta ba? Ta fuskan shari'a babu wani haramci a wannan. Ta fuskan shari'a babu wani haramci domin ƴarka muharramar ka ce, kuma dan ka sumbace ta babu haramci. Illa iyaka malamai suka ce yayin da mutum zai sumbaci ƴarsa, sumbata ta nuna rahama da jin kai da ƙauna a gare ta a matsayin ta na ɗaya, to ya kiyaye dukkan wani wuri da ke ɗaukan sako na sha'awa ko ke isar da sako na sha'awa a zuciya. Shine kare sumbaci lebanta, kare sumbace ta dukkan akan kewayen bakinta, kare sumbace ta akan hatta hancinta, ko ya ce zai hura mata kunne. Illa iyaka ya sumbaci kanta ko goshinta ya takaita a nan gurin. Amma har kawai idan ta zo ta rungume shi a matsayinta na babanta, wannan babu laifi a kai a shari'ance. Da haka bai kamata mahaifiya ta yi wannan ba. Sai dai kuma saura da ne akwai ababai da sa iya zantowa halal, amma yin su idan zai bayar da mummunan fahimta ga mutane ya kasance ka nisance shi. Akwai abin da yake asalin sa halal ne, amma idan ka yi shi a wata bi'a, a wani environment da mutane suna ganin ya saba ma yadda suka saba a mu'amalar yau da gobe, sai ya jawo maka bacin suna, sai ya jawo maka rashin kyautawa. To wannan bai kamata ka yi shi ba. Yanzu alal misali, gama garin mutane wanda baya da wani matsayi cikin jama'a ko ba wani shugabanci gare shi ba, yana tafiya a nan ya je da ya je bakin bata ko bakin kasuwa, yana jin yunwa, in ba rana azumi ba ne ba, sai ya kira mai wake da shinkafa ya tambaye ta ke kashi nawa nawa? Sai a wannan kashin naira 15, wannan kashin naira 20, ya ɗauka ya haɗa da wannan ya zama sai ci, ya ɗauki kuɗin ya bata, ya kira mai lemon zaki ya sha, ya kira mai zoɓo rodo ya sha, duk akan titi ba komai. In ya ga dama na tafiya ya sayi rake ya shiga bus daga nan zuwa unguwarsu, yana tafiya cikin bus ana hira da shi na shan rakensa. Bai yi komai ba, bai aikata haramun ba, ko mutane ransu ba zai ɓaci ba. Amma yanzu da aka ce babban limamin masallacin juma'a yayi wannan, kawai a bisa bakin kasuwa ya kira mai wake da shinkafa, abin da ya haramun ne, amma ya kyauta. To irin waɗannan al'amuran suna nan wanda asalin su a shari'a aljawaz, amma kasancewar za su bayar da wata mummunan fahimta ne santa su shine fi su alkhairi. Yanzu ka ga liman bai kyauta ba, abin su kawai ya zo ya sayi rake akan titi yana sha. Liman bai kyauta ba, a ga ya tsayar da mai zoɓo rodo ya saya ya ɗauke yana sha. Liman bai kyauta ba, abin wajen mai siye ya ɗauki tsinka guda yana tuga a bakin titi, motoci suna wucewa. Amma liman in yi wannan bai haramun ba, babu wani abu na zunubi da Allah ya rubuta wa liman akan wannan. Amma da akwai rashin kyautawa saboda mutane za su ji ba daɗi, domin shakhsiyatul imam shakhsiyya ce wadda take ma hiya ta'ala, yani personality din liman wani personality ne mai matsayi, mai mutunci, bai kamata ya wannan ba. To don saboda haka bai kamata ya sha rake ko ya ci cingam ko ya ci biredi da ko sai a kan titi ba. Sai dai ya killace a gida, ya rufe kansa cikin ɗaki. Abin da kowa ke a waje shine yayi, amma shi a ɗaki yayi. To wannan shine yafi kamala, yafi mutunci. To don haka bai kamata mutum idan ya san a environment ɗinsu wannan zai jawo tashin tashina da a ce mutum yayi kaza yayi kaza, kar mutum yayi abin da zai zubar wa kansa mutunci, kar mutum yayi abin da zai jawo masa tashin tashina tsakanin shi da matarsa ko tsakanin shi da sauran jama'a su yi masa mummunan zargi. Wannan shine abin da muke shawartar dukkan wannan mutum. Abin da kai ba haramun ba ne ba na sumbatar ƴarka ko ta rungume ka dan ka dawo daga tafiya, amma ne san ta shine yafi yin sa alkhairi.
Ka nuna mata ƙauna da jin kai ta waɗansu hanyoyin daban, amma ba ta irin wannan hanyoyin ba. Allah shi mana gaban ƙasar. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروح الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ce wadrib lahum masal alhayati dunya, ka buga musu misali dangane da rayuwar duniya, buga musu misali dangane da siffar duniya. Ita siffar duniya, siffar rayuwar duniya, kama in anzalnahu min as-sama, tamfar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama. Fastalafa bihi nabatul ardi, sai tsirrai da ke fitowa cikin ƙasa suka takudu da wannan ruwa. Sakamakon saukar ruwa cikin ƙasa sai ƙasa ta fitar da tsirrai. Ana nan bayan shuɗewar kwanakin ruwa, bayan shuɗewar damana, shukan nan da take kore tar yanzu kuma sai ta zo ta bushe saboda ruwa ya yanke ko. Fa asbaha, sai wannan ciyayi ko tsirrai da suka fito daga cikin ƙasa sai su zanto hashiman, karmami ko yayi, tazruhur riyah, wanda iska ke ɗaukar su gabas da yamma, kudu da arewa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ubangiji ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu. Al-muqtadir da al-qadir dukkan su ma'anar su ɗaya, sai dai al-muqtadir na nuna wato ƙarin kudura akan kalmar qadir. An fahimta ko? Saboda ziyaratul fil ma'ana mabniyatun ala ziyaratin fil mabna, ko kace ziyaratun fil mabna tadullu ala ziyaratin fil ma'ana. Idan kalma ta sami ƙarin harfa to sai ta samu ƙarin ma'ana. Al-qadir, al-muqtadir, an samu ƙarin harfa, saboda haka dole a samu ƙari ko fifikon ma'ana. A taƙaice dai wannan na nuna rashin tabbas ɗin duniya, na nuna cewa yadda kasancewa damana za ta sauka, ƙasa ta yi yabanya, kuma daga baya idan ruwa ya yanke ta zo kamar ba ta komai ba, to haka duniya da abin da ke cikin ta yake. Watan wata rana za a wayi gari kamar ba a taɓa yin ta ba. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, dukiya kuma da mutane ke ƙoƙarin samu ta kowace hanya, wal banuna da ƴaƴa, zinatul hayatid dunya, wannan kawace, ado ne na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihat, amma kaga wanzazzun ayyuka na gari, khairun inda rabbika thawaban, su ne suka fi auren Ubangijinka wajen tabbatarwa da mutum lada, wa khairun amala, kuma su ne suka fi tabbatarwa da mutum amal ɗinsa, ma'ana ma ya amalu, abin da yake burinsa, abin da yake fatan samunsa na gidan aljanna da tsira daga wuta. Yanzu a nan gurin kenan dukkan waɗannan al'amura na duniya da abin da ke cikinta da dukiya da 'ya'ya ado ne kawai na rayuwar duniya. A lahira kuma wannan abin da ake buƙata suna albaqiyatu salihat. Walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Waɗannan su ne albaqiyatu salihat. Akwai hadisi daga sahabbai da dama da ya nuna haka. Akwai hadisin Nu'man bin Bashir, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Darda, akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da yake nuna wannan su ne albaqiyatu salihat. An fahimta ko? To ko kace as-salawatul khams, ko kace wannan kalmomi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kace duka biyun dukkanin su albaqiyatu salihat ne. Waɗansu malaman ma suka ce kai dukkan dangin alkhairi, dukkan dangi na aikin alkhairi yana cikin albaqiyatu salihat. An gane ko? Suka ce domin idan muka lura da jerin wannan aya ta yi magana akan duniya da abin da ke cikin ta, sai aka kawo kuma abin da ya fi alkhairi shine albaqiyatu salihat.
To a irin wannan ba a cikin nan bulan kai aka ba. An kawo shi wajen zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal harth. Sai Allah ce zalika mata'ul hayati dunya. Abinda duk aka lissafa ɗin nan kayan rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Sai Allah ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, kuna son in ba ku labarin me yafi wancan kyau? Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad allazina yunfiquna fi har zuwa ƙarshe kuma. Aka lissafa ayyukan da wannan duk suna cikin albaqiyatu salihat. Bayan an nuna duniya ga adanta, sai aka ce me yafi alkhairi, sai aka kawo attaqwa lil ladzina taqaw inda rabbihim. Sai aka kawo maganar infaq, sai aka kawo maganar wato ainihin al-istighfar wal mustaghfirin bil ashar, aka kawo maganar ayyuka daban-daban wanda a can in ta kwatanta da nan duk abin da ne. Nan da aka ce al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya, ai kaman can zuyina lin nasi hubbu shahawati ne har zuwa wallahi inda husnul ma'ab. Nan da aka ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika, can kamar can ne da aka ce au nabiyukum bi khairin min zalikum lil ladzina taqaw inda rabbihim jannatin tajri har zuwa ƙarshe. Allazina har zuwa ƙarshe kamar yadda aya ta nuna. Ina fatan kun bayyana. Ta haka albaqiyatu salihatu kowane irin aikin alkhairi zai ce. An fahimta ku khairun inda rabbika thawaban wa khairun. To sai Allah ya
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Wa yawma nusayyiru al-jibala, tilawa mutane ranan da za mu tafiyar da duwatsu. Wa suyirat al-jibalu fa kanat saraba wa tara al-jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab. Suna Allah alladhi atqana kull shay innahu khabirun bima taf'alun. Wa idha al-jibalu suyirat, nusayyiru al-jibala, za mu tafiyar da duwatsu kaga babu su. Kaga cewa sun zamanto kura, fa kanat saraba, ko kaga sun zanto wato tasabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, suna tafiya kamar yadda girgije ke tafiya a sama ba nauyi fam ko ba komai. Wannan alamar kiyama ce. An gane ko? Wa taral arda barizatan, sai kaga kasa ta fito sarari. Abinda ake nufi da bariza al-buruz shine az-zuhur, za ta fito sarari, ba duwatsu a kanta, babu itace, la tara fiha iwajan wala amta, babu tudu babu gangare, duk ta zanto daidai wa daidai ko ina. Daga nan inda tana da ƙarfin idan da za ka gano Kano sai ka gano ba tudu ba gangare ba duwatsu ba itace, shine wataran arda barizatan. Wa asharnahum, sai mu tara mutane a wannan filin, falam nughadir minhum ahada, babu ɗaya da za mu ƙyale shi, kowa sai ya zo. Al-mughadaratu shine as-sarf. Al-ghadara shu'ara'u min mutaraddami am hal arafta ad-dara ba'da tawahhumi illa rawakid zuwa ƙarshe. Kaga falam nughadir minhum ahada, ba wanda za a bari, kowa zai zo wajen nan. Wa urdu ala rabbika saffa, sai a bijirar da mutane ga Ubangijinka saffan, ko ka ce saffan ba'da saff, ko kuma saffan wahidan mustafilan. Waɗansu malaman suka ce sahu ɗaya za a yi duk duniyar nan gaba ɗaya. A yi wata kasance wadda ba wannan ba. Tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Sahu ɗaya za a yi, kowa sai ya shiga cikin maza da mata. Waɗansu suka ce saffan, a'a, sahu bayan sahu, amma an kawo ɗaya don ya wakilci sauran, sahu bayan sahu so ba adadi. To tunda ba su da adadi sai ya za a ci cewa saffan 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 saffan, ba zai yiwu ba. Saffan wahidan wa ba'dahu sufufun ukhra. An gane ku? Bayan sa ga waɗansu sahun daban ga sunan ba adadi. An gane ku? Bayan an bujiro da su haka, Allah ya laqad ji'tumuna, hakika kun zo mana farfajiyar kiyama, kama khalaqnakum awwala marra, tamfar yadda muka halicce ku farkon lokaci. Yau aka haifi wannan, wani kuma sai gobe, wani jiya, wani shekaran jiya, wani shekaru 40 da suka wuce. To haka mutuwa, wani ya mutu jiya, wani yau, wani sai gobe, wani shekaru 30 da suka wuce, wani sai shekaru 30 masu zuwa nan gaba. Shine kama khalaqnakum awwala marra. Dai dai mutum zai tafi. Sarki mai fadawa sai dai su bar shi. Ba dabaran zai ce zan tsabar fadanci idan sarki ya mutu abin da suka yi.
Dan yi masa zagi a cikin gabari zai yiwu? Yitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haka gwamna da protocol ɗin nan da komai, da gwamna ya mutu kuma kowa na gidansa. Za su daina abin da suka yi su yi protocol a kan? Ai ba zai yiwu ba. Sai security duk tsaya da shi kenan, magana ta kare, yanzu dai kuma a kawo wani sabo. Wa na kiyama yana da ban mamaki ƙwarai da gaske. Bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Allah ce kun riya, ku da kun yi tunanin an lan naj'ala lakum maw'ida, ba za mu taɓa sa muku lokacin tara ku makamancin wannan ba. Tsammanin ku kawai lokaci ya riga ya wuce, idan mutum ya mutu ba za su tashi ba. To amma kuma sai abin ya zo ba yadda kuke tsammani ba. To daga nan fa sai ne.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa wudi alkitabu, sannan sai a zuwa ajiye littafi. Wani irin littafi? Littafin da zai ƙunshi ayyukan mutane gaba ɗaya. Kowane mutum za a ba shi littafin sa, ba littafi ɗaya ba ne, kowanne da nashi. Fatar al-mujrimin, sai daga masu laifi, musfiqina mimma fihi, suna nuna damuwarsu, mimma fihi, dangane da abin da littafin sai kunsa. Suna damuwa, suna jin takaici. A lokacin nan ne duk wanda yake da littafi irin na annabi abu zai nuna irin wannan takaici. Yana cewa ya laita ni lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, ya laita ha kanat alqadiya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya. Yana cewa ina ma daga mutuwar da aka kashe ni a duniya ba a sake farkar da ni ba, ina ma shi kenan yanzu ban san menene hisabi na ba. Ma aghna anni maliya, dukiya ta yi ba abin da za ta yi mun, halaka anni sultaniya, mulki na kuma ya tafi ya bar ni, matsayin da nake da shi kuma yanzu shi kenan na waye gari ba ni da komai. Bai rufe bakinsa ba sai a ce khuduhu fa ghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wa la ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Umarni da zai kenan, amrun ilahi wanda yake wajibul maf'ul bi, umarni daga Allah wanda dole a zartar da shi, a ce ku ɗauke shi ku sa masa mari, fa gulluhu, a sa masa mari, a daure shi da sarkoki, sarka wanda yake zarbuha 70 zira'i, tsawon faɗin ta kamar zira'i 70, fasluquhu, to zira'i 70 na dan adam ko na mala'ika? Sai wadanda suka ce ai dan adam ake wa hukunci, inda dan adam za a yi wa hukunci da zira'in mala'ika kenan za a auna. Yo zira'in mala'ika ko ai ba wasa ba ne ba. Tsawon sarkar da yake zira'i 70, fasluquhu, wa ɗaure shi a ciki. Shine yu'rafu al-mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Haka za a yi, sannan a jefa mutum cikin takaici, a jefa mutum cikin azaba, saboda bai yi imani ba, saboda bai ce da miskinai ba, saboda bai kare mutuncin musulunci ba, bai kare haƙƙin wato ainihin addinin musulunci ba. Yi ga wannan rayuwa ta wulakanci, Allah ya tsare mu. Wa yaquluna, sai kaji suna cewa ya wailatana, ya kai kan mu, mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, baya ƙyale ƙaramin laifi ko babba. Babban laifi da kai littafin yayi bayani, ƙarami ma sai ga yayi bayani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. La yughadiru saghiratan wala kabiratan, baya ƙyale ƙaramin laifi ko babba, illa ahsaha, fa sai ya kiyaye su, sai ya haddace su. Wa wajadu ma amilu hadira, za su samu duk abin da suka aikata hadiran a halarce, an kawo musu shi a ajiye. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa, saboda me? Saboda cikar adalcinsa subhanahu wa ta'ala.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Wa iz qulna tunama jama'a lokacin da muka ce lil mala'ikati ga mala'iku, muka ce da su usjudu li adam, ku yi sujuda ga annabi Adam. Fa sajadu, sai mala'iku suka yi sujuda illa iblisa. Iblis ne kawai ya ki yi, saboda mai kana min aljinni, shi ya kasance cikin aljanu, dan shi baya cikin sahun mala'iku. Fa fasaqa an amri rabbih, sai ya tawaye game da umarnin ubangijinsa. Fasaqa yani kharaja an amri rabbih, ya fita daga yawa Allah da'a, yayi tawaye. Allah ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya, yanzu za ku amintu da shaytan, za ku riki shaytan shi da zurriyarsa a matsayin waliyanku. Idan an ce awliya'u shaytan, dukkan waɗanda suke kira zuwa kishiyar tafarkin annabi, dukkan waɗanda suke kira zuwa kishiyar Qur'ani, zuwa kishiyar hadisi. A nan waje ɗaya Allah da manzansa sun ce kaza, su kuma a can waje ɗaya su kuma sun ce kaza, wanda ba Allah ne ce ba, ba manzon Allah ce ba. Tabbas waɗannan su ne auliya shaytan. Tabbas waɗannan su ne auliya shaytan. Auliya Allah su kuma su ne wanda suke kira zuwa ga Allah ya ce, suke kira zuwa ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ba su da wani sabon abu nasu fil sai abin da Allah ya ce, sai abin da Annabi ya ce. Su ba sa da aure ga wani kyakkyawa sai abin da Annabi ya ce masa kyakkyawa, ba mummuna sai abin da Annabi ya ce masa mummuna. To wannan su ne auliya Allah. Waɗancan kuma su ne auliya shaytan. Da su shekul Islam Ibn Taymiyyah yayin littafin sa Al-Furqan bayna awliya shaytan wa awliya ar-Rahman. Yake raba gardama tsakanin waliyan Allah da waliyan shaytan, tsakanin waliyai wanda suke gangariyan waliyai da kuma can jabin waliyai, awliya shaytan wa awliya ar-Rahman. Littafin yana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. A fatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni, yanzu za ku riki shaytan da shi da zurriyansa a matsayin majibinta lamaranku min duni, ku ƙyale ni, wa hum lakum adu, bayan shi shaytan da zurriyarsa lakum gare ku aduwwun, abokanan adawa ne. Kar ku manta adu ala wazni fa'ul, da jam'in da mufradi dukkan su aduwwu ne. Al-kuffaru aduwwun lana wal kafiru aduwwun lana. Da haka da adu jam'in sa da mufradi duk ɗaya ne. Da haka ce wa hum lakum aduwwun bi'sa lil-zalimin badala. Sir da irin wannan musaya game da azzalumai, a maimakon su riki Allah majibincin lamarin su, sai suka riki shaytan da zurriyarsa. Canjin nan da suka yi canji ne na faɗuwa, canji ne da babu riba. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi, Ubangiji ce ban halarto da su ba lokacin da zan halitta sama da kasa, ba sa wajen. Wala khalqa anfusihim, haka ban halarto da waɗansu su ba lokacin da zan halitti wani sashi na cikin su. Wajen halittar sama da kasa ba wanda Allah ya kawo wajen don ya zama shaida ya ga lokacin da za a halitta, shi kaɗai ya halitta ta. Ballantana ya ce an nemi shawararsa ko ya ce an nemi agajinsa ko gudunmuwarsa. Ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahum minhum min zahir. Allah madaukakin sarki ba ya da mataimaki wanda ya tare da shi wajen mallakar sama da ƙasa, ba ya da wanda ya ba da agaji, a'a shi kadai yayi. A nan Allah na nuna kadaituwarsa wajen halittar sama da ƙasa da kadaituwarsa wajen halittar halittun duniya kadai. Da haka ce ma ashhadtuhum, ban nuna musu ba ko ban halarto da su ba khalqa samawati wal ard, lokacin halittar sama da ƙasa, wala khalqa anfusihim, haka ban halarto su ba lokacin da zan halitta ƴan uwansu ko danginsu, ni kadai ne kayana. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina abuda, ban kasance mai rikar almudillina masu fatar da mutane, masu halakar da mutane, abudan a matsayin mataimaka ba. Ba na bukatan sojan sai za su zo su taimaka mu addini na, dai in sun zo da sunan taimako, barnar da za su yi ta fi gyaran da za su yi yawa. Su su shiryu kafin su ce za su yi kira zuwa ga addini kenan. Wa ma kuntu muttakhidhal mudillina abuda. Shi ne suka ce akwai balaga duk a ko ina daga farkon aya zuwa ƙarshe ya ambace su da zamiri, amma da zo sai kawo suna zahiri. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, da sai ce kuma wa ma kuntu muttakhizahum abudan, amma sai ce ma kuntu muttakhizal mudillina.
Fa'adala an ad-damir ila al-ism adh-dhahir. Sai Allah ya kawo zamiri, sai kawo sunan zahiri dan ya ba su sunan su cewa su batattu ne. Wanda da ya kawo lamiri, lamiri ba zai ba da wannan fa'idan ba. An gane ku? Sai Allah ya.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Wa yawma yaqulu nadu, tunawa mutane ranan da za a ce, ranan da Ubangiji zai ce nadu shuraka'iyal ladzina za'amtu, ya tara su waɗanda suka bauta wani Allah ya ce da su nadu shuraka'iyal ladzina za'amtu, ku kirawo abokanan tarayyar da kuka sanya mun, allazina za'amtum, wanda kuka riya cewa su ma suna taimako kamar ni, wanda kuka riya cewa za su kai ku aljanna ba ni ba, wanda kuka riya cewa suna da cewa a lahira, ku kirawo su. Fa da'awhu, sai su ruga ku je su kirawo su. Falam yastajibu lahum, su kuma sai su banza da su, ba su an ba. Falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mawbiqa. Allah ce mun riga mun sanya mawbiqan, wurin halaka tsakanin su da su, domin mawbiq daga wabika yabiqu mawbiqan ne, kamar wa'ada ya'idu maw'idan, wato min bab fa'ala yaf'ilu maf'ilan, fa'ala yaf'ilu, kaga wa'ada ya'idu, to sai da zaka ce ai da yau idu za a ce, nan ma wabaqa yawbiqu. To amma a nan gurin an shafe wawun ɗin nan da ke tsakiya tsakanin ya da me da ba, saboda annaha waqi'atun baina aduwwatayha. Saboda ilmin sarfu sai ai ita wawun a nan gurin ta shiga tsakanin abokanan adawa guda biyu, abokin adawa na farko fataha, abokin adawa na biyu kasra. Ita wawun ba ta shiri da kowa cikin wasalla sai damma, dan damma ita take daure ta, amma da fataha da kasra da abokanan adawa ta ne. To idza kanat alwawu waqi'atan baina aduwwatiha fa innaha tuhza. Lokacin da waw ta zanto ta shiga tsakanin abokanan adawa ta guda biyu, to sai a shafe ta, sai su kafe ta, sai zanto babu ita. Subhanallahi, a ilimin sarfu ne wannan aiki, kisan da babu kisa su kenan ko. Waja'alna bainahum mawbiqa, sai mu sanya mahallaka tsakanin su, ma'ana wurin halaka da su da waɗancan duk za su fada cikin azaba kenan. Wa ra'al mujrimuna an-nara, masu laifi za su hango wuta, fa zannu annahum muwaqi'uha, su kuma tabbatar cewa lalle sai sun auka cikin ta. Azzanna a nan gurin da ma'anar yaqin, zanni yana zuwa da ma'anar yaqini a cikin Alqur'ani, kamar inni zanantu anni mulaqin hisabiya, wannan yana tabbatarwa na tabbatar zan game da hisabi, dan haka sai ne aiki na gari. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. فظنوا أنهم واقعوها. Dukkan sa a nan yana nufin yaqini, ba zanni na zato ba. Kun san matakin ilimi ko dai yaqini shine tabbas wanda ko tartar zuciyarka ba ta yi, an gane ko tartar zuciyarka ba ta yi cewa shehu a barna guda ɗaya ne ba biyu ba ne, zuciyarka tana shakka ba ta shakka, ba haka ba ne ba. Shugaban kasa a Najeriya guda ɗaya ne ba biyu ba ne ba, gwamna a Borno guda ɗaya ne ba biyu ba ne, yanzu nan duk yaƙini ne. To sai matsayi na zato, to zato shine abin kana tsammanin haka ne ko ba haka ba ne ba. To amma kafirin jayan haka ne, sama da rinjayen ba haka ba ne, sai dai tunanin ba hakan ba ne yana nan bai kau ba, dan da ya kau to da yaƙini ya zo kenan, tunda bai kau ba har yanzu zato ne, sai dai zato mai rinjaye. Sai kuma ashakku, ashakku kuma shine wato mustawa tarfain kenan, istiwa'u tarfain, da akwai da babun duk sun zama ɗaya, ba ka iya rinjayar da ɗaya akan ɗaya. To a nan gurin fa zannu, azzannu a nan bi ma'anar yaqin ne, ba azzannu ba ne ba ala babi. Fa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa.
Ba za su taɓa samun anha wato masrifan wata makauta ba anha gaba da wutar jahannama, dole sai sun shiga. Allah ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi, haqiqa mun jujjuya a cikin wannan alqur'ani min kulli masalin, kowane irin misali, lin-nasi ga mutane. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, shi ko dan adam mai yawan mutu ne, shi ko dan adam mai yawan jayayya ne. Haka yake, in bai yi jayayya ta gaskiya ba zai yi jayayya wanda suke rashin gaskiya, sai dai galibin jayayya ya fi a rashin gaskiya. An fahimta ko? Amma akwai jayayya ta gaskiya, wannan an yi umarni da ita, wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahli kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu. Wannan almujadalatu almatluba ce, mujadala wadda an yadda kai mutum ne ya zo da fata ya faɗa, kai ka tabbatar fata ne, wannan abin fata ne a qur'anance, a hadisance, abin nan da ya faɗa, abin nan da ya faɗa fata ne, to ya zama wajibi ka mayar da martani gare shi don ka faɗi daidai din. In ya kama ka ce ya ce ku yi shekara kuna yi, ka yi har sai ka yi nasara a kansa, har sai ya yi shiru, to sai ka yi shiru, to sai ku shiga wani sabon faifan kuma. Ba haka ba ne ba? Wannan ka'ida ne lokacin da duk wani abu ya zo tsakanin ƙarya da gaskiya. Amma dan saboda kana jin nauyin sa, kana jin kunyar sa, a malamin ka ne, a surukin ka ne, a to bari a yi masa kara, yanzu ka fifita shi akan Allah da manzon sa. Amma in ka ja ya ja, wannan wani nau'i ne na nuna masa ƙauna dan ya dawo kan gaskiya. Da ka ƙyale shi akan fasa. Ya saba cewa ya ga an taɓa masa musu ko so ɗaya a rayuwarsa. To daga nan gurin duk abin da zai faɗa sai ya auna, ya san masu musu suna nan kenan. Amma in duk wanda ya faɗa an yi shiru, ai akar maka Allah ya faɗa, ai akar maka Allah ya faɗa, shi ke sai ya yi ta shirme kuma duk abin da mutum ya ɗauko sai ya faɗa da sauransu. Amma mutum ya saba a ja ya ja, to wannan zai sa kafin ya faɗa sai ya leka can, ya leka can, ya leka can, ya tattara dalilai masu ƙarfi sai ya faɗa. Amma ba haka ba, ko mafarki mutum ya sai ba mutane a fayin falala, kuma ya ta tafiya. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Fa'ida, Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya je gidan Fatima matar Ali bin Abi Talib, jarsa kenan. Ya kwankwasa ƙofa cikin dare, sai malamai suka ce halaccin uba ya kai wa ƴarsa ziyara ko da bai faɗa ba, kuma halaccin ya kai ziyaran cikin dare babu laifi, ai babanta ne. Ya kwankwasa ƙofa, aka tashi aka buɗe, sai suka tare shi, sai je ya zauna, ya zauna da Fatima a damansa, Ali bin Abi Talib a hagunsa. Yace kullum za ku kwanta barci, ku rinka karanta tasbihi. Subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, haka ya koya musu tasbihin kwanciyar barci, ku rinka yi mana. Kuma ku rinka tashi kuna kiyamul laili. Sai za ku yi shekar barci. Wato ba zai iya zuwa gidan surukinsa ya faɗa wa surukinsa kenan, tashi ka tafi tahajjudi. Tashi ku shirya mu tafi, ku zo ku shiga mota bayan mota ta da kai da matar ku ku. In an tashi zan dawo da ku gida. Uba na gari kenan. Eh, ba wanda zai sai mata gado na naira 50,000 ta yi ta barci ko kamar aka haɗin kafi ko sallar asuba ba ta yi kan lokaci. A yarda ta ce sai ta barci ko sallar asuba ba ta yi kan lokaci sai rana ta fito. Wai dama kuma ita amarya ba ta sallah sai an kammala amarci, sai ta fara haihuwa tukuna za ta fara sallah, sai an tsufa ta ɗauki tasbaha, ta ɗauki dan hijabi saboda an tsufa. Amma lokacin da ake yaranta dabdala ake, tana yar autan mata a lokacin ba tunanin addini su tare da ita. Dan kwali an daura shi an kawo shi nan gurin an karkace shi, wato na da karo ga rago kenan a wannan lokacin shine tunanin ta. To wannan rayuwar ai ba ta da tabbas, za ta zo ta wuce. To sai uba ya je gida sai ya faɗakar da su, ya ce ku tashi ku yi qiyamul layli. Sai Ali bin Abi Talib ya ce inna anfusana bi yadillah idza jaa an yab'athana ba'athana. Ce yo ai ran ba hannun Allah yake, in ya ga dama ya farkar da mu zai farkar da mu, in bai so ba kuma sai mu ta barcin mu. Sai annabi ta ce fita yana kada cinye sanar cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Wannan hadisi yana cikin kitabul Bukhari, kitabul tafsir, wato wajen wannan aya ke. Wato kaga annan jadal din kenan, jadal ne wanda yake an ce masa ga falala ta aikata, shi kuma ya kafa hujja da barci. To tunda abin ba wajibi ba ne, annabi bai masa ba, sai tashi ƙyale shi. Kai dan adam da musu yake. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Wa ma mana annasa an yu'minu, ba abin da ya hana mutane su yi imani iz ja'ahumul huda, yayin da shari'a ta zo musu, wa yastaghfiru rabbahum, haka ba abin da ya hana su nemi istighfari na ubangijin su, su nemi Allah ya yafe musu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, sai dan kawai abin da zai faru sunnar mutanen farko za su zo musu. Me ake nufi da wannan? To shine ma'ana guda biyu. Waɗansu suka ce sai dan kawai ya gudana a cikin ilimin Allah cewa su batattu ne, amma in ba haka ba bayanin da annabi yake da shi da hazaka da basira wajen faɗakar da mutane ya kamata su karɓi gaskiyar da ya zurfa. Amma sun ki karɓan gaskiyar nan, ba su yi imani ba, ba su yi istighfari ba, saboda sunnar Allah da ta gudana a kansu cewa su suna cikin waɗanda ba za su yi imani ba. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atkum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Waɗanda kalmar Allah ta tabbata a kansu cewa su kafirai ne tun fil azal ko ba za su musulunta ba, to duk yadda kai ba za su yi imani ba. Ko da duk ka kawo ayar duniyan nan gaba ɗaya, ka turo annabawa gaba ɗaya su zo su mutu wa'azi, ba za su ci ba. Shine wa ma tudul ayat wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Mu'jizoji da gargaɗi da Allah ke yi ba zai wadatar da kowa ba, matuƙar dama mutanen ba su da imani ba zai iya wadatar da su ba, amma masu imani su suke fa'idantuwa da su. To shine ce ba abin da hana su imani sai dan ya riga gudana cikin ilimin Allah ba za su imani ba, cewa za su kasance halakakku an ta'atiya musu misal awwalina, sunnan mutanen farko ta zo musu, ma'ana su wanzu akan halaka har azaba ta zo, ita ce sunnatul awwalina. Aw yatiyahum al'azabu qubula, ko kuma azaba ta zo musu nau'i nau'i. Qubulan a wata qira'a, a wata qira'a qibala. Idan an ce qubulan a qira'a ta farko ya zanto jam'i ne na qabil, qabil qubul, kamar sarir surur. An gane ko sururin marfu'a wa akwabun mawdu'ai, sarir guda ɗaya kenan, surur jam'in su kenan. To qabil qubul ala wazn fa'il fu'ul, sai zan to ana nufin nau'ika na azaba za su zo musu gobe kiyama. Sunnatul awwalina kuma azabar gidan duniya, kamar halakar da adawa, kamar halakar da samudawa, irin dai abin da Allah ke aikowa ne ya halakar da mutane a duniya. Kibala ko kubula sai zanto azabar lahira kenan wanda take nau'i nau'i idan mun ce kubulan. Amma a qira'an qibalan shine azaba za ta zo musu mu'ayanatan, ga ta suna ganin kiri da musu. An gane ko? Ka karanta ayyukan gaba. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Allah ce ba ma turo manzanni illa mubashirin wa munzirin, sai dan su zanto masu bishara, su zanto masu gargaɗi. Manufar zuwan manzanni bishara, gargaɗi. Wa yujadilu allazina kafaru bil batil, amma waɗanda suke kafirai kullum suna jayayya da barna, li yudhibu bil haqa, dan su lalata gaskiya da wannan barnar tasu. Al batil shine duk abin da yake mai gushewa wanda ba tabbatacce ba. Al haq abin da yake tabbatacce wanda yake baya gushewa. To su kafirai ko makiya gaskiya kullum sai su ɗauki albatil, abu wanda yake rusasshe, su ce za su fuskanci abin da yake tabbatacce da shi, wato gaskiya kenan. Yi faɗa da gaskiya su su riƙe faɗa. Wattakazu ayati wa ma unziru huzwa. Sun riƙe ayoyina da abin da aka musu wa'azi da shi, aka yi gargaɗi da shi, sun riƙe shi a matsayin huzuwa. Wannan huzuwar din masdar ne, amma al-murad bihi ismul maf'ul, yani mahzu'an bihi. Sun riƙe ayoyina abin yi wa izini, abin yi madariya idan an faɗa musu. Sai ce
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة، لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Wa man azlamu, babu wanda yake mafi zalunci mimman zukkira bi ayati rabbih, sama da wanda aka yi masa wa'azi da ayoyin ubangijinsa, fa a'rada anha, amma sai ya kawar da kai ga barin ayoyin, sai ya ki karɓan wa'azi. To wannan shine mafi zalunci. Wa nasiya ma qaddamat yada, ya manta da abin da ya gabatar da hannayensa, ya manta da abin da ya gabatar na munanan ayyukansa. Allah ce inna ja'alna ala qulubihim akinna, lalle mun sanya wani mulki akan zukatansu, an yafqahuhu, sai da ba su iya fahimtar shi alqur'ani ba, ba za su iya fahimtar saƙon da annabi ya zo da shi ba. Wa fi adanihim waqara, kuma a cikin kunnen su akwai alwaqaru. Alwaqaru shine as-siqalu, wani irin nauyi da yake doke musu na'urar fitar da saƙon gaskiya cikin kunnen su. Ballantana su fahimta, ba za su taɓa fahimta ba. Wa in tad'uhum ila al-huda, in za ka yi kiran su zuwa ga shari'a, fa lam yahtadu idan abada, su kan ba za su taɓa shiriwa ba. Duk abin da za ka faɗa musu na gaskiya, kafin ka rufe baki ko su ka rufe baki maka. To Allah kar ku samu cikin waɗannan. Wa rabbuka al-ghafur dhur rahma, ubangijin ka shine al-ghafur, ko gafara. Ya da wannan bayan Allah yake za ku nemi kifin ku rasa. In an je wurin kifin da kanshi zai tashi ya gudu. To a wannan wurin ku zagaya za ku ga wannan bawan Allah. Sai Annabi Musa alaihi salam ya himmatu, ya ɗauki kifi ya sa a cikin littafi, ya ɗauki sha ita to shi kenan tafi, aka yi ta tafiya. Ga kuma kayan guzurin su, ana tafiya ana cin abinci, an tafi neman ilimi, an daure banda, an tafi neman ilimi, an tafi gabas. To shi ne Allah ke cewa ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce da yaron sa la abrahu, tafiyan nan fa da muka yi ba ni ba ta ka birki hatta abluga majma' al-bahrain, har sai na je mahaɗar tekun nan guda biyu da ake kira majma' al-bahrain. To malamai sun yi saɓani, waɗansu suka ce majma' al-bahrain shine mahaɗar tekun Fasha da tekun Rom, wato tekun Rumawa da tekun nan na Fasha, tekun wato abin nan na Gulf kenan, na ƙasashen Gulf ɗin nan, ko da ke Fasha su mutanen Iran sun ce nasu ne, ƙasashen Laraba sun ce nasu ne, a taƙaice dai mahaɗar tekun Fasha. Waɗansu suka ce a'a shine mahaɗar tekun Jordan, Bahar Urdun da kuma Bahar Kulzum, wannan mahaɗar tekun Jordan ɗin nan, nan ne majma' al-bahrain. Waɗansu suka ce a'a yana can a yamma a ƙasar Morocco, garin Tanja, akwai gari mai suna Tanja, akwai teku a wajen, a nan gurin majma' al-bahrain take. Waɗansu suka ce a'a yana can a tsakanin Armenia da Azerbaijan, wannan yana cikin rusasshiyar tarayyar Soviet a yau. To duk waɗannan maganganu ba guda ɗaya da take da aya ko take da hadisi, ijtihadi ne da lalibai. Sanin wannan teku yanzu ina ne majma' al-bahrain ne ba zai kara ma komai cikin imaninka, jahilta sa ba zai rage ma komai ba. Allah ya tura Annabi Musa ya tafi kuma ya je an dawo, abin da aka je nema kuma an samu. Yanzu kuma kai ba sai ka je wajen magana kana ka ce sai ka binciko ibada sai ka je wurin. An gane ku? Duk laliban da malamai suka yi duk lalibai ne, amma babu wani nasi ƙarami da ya fayyace shi. Da Ubangiji na son mu gane majma' al-bahrain da sai nuna annabi je wurin, kamar yadda aka nuna masa masjidul aqsa aka je wurin. An gane ku? To shine hatta aka ga majma' al-bahrain na zuwa uku ba. Falamma balaga, yayin da suka isa wannan wuri, Annabi Musa da yaransa, majma bainihima, na haɗar tekun nan guda biyu, nasiyahu tahuma, wato sun je wurin da daddare sun gaji. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce ai sai a kwanta bacci, kamar da hadisi ya nuna. Sai suka kwanta suka tayar da kai da wani falalan dutse. Da suka kwanta shikenan a ce wannan wuri shine majma' al-bahrain, su ba su san ba sun je ba. Shikenan kifi ko sai ya fito daga cikin sanho, da ya fito daga cikin sanho shikenan sai ya shiga cikin teku. Sai dai wajen wannan mahaɗar. Annabi Musa alaihi salam da ya wayi gari da safe bai ma duba ya kifi yana nan ko baya nan ba, shikenan kawai sai ce a tashi. Suka tashi shi da yaransa suka tafi, suka yi ni suna tafiya. Dare suka sake kwana suna tafiya cikin dare. Sai da wata gari da safe, an gane ku, To sannan ne fa sai kuma yanzu zai buƙaci kifi ya ga kifi na nan ko baya nan. To shine Allah ke cewa falamma balaga majma'a bainihima, yayin da suka isa wannan wuri nasiya hutahuma, sun manta ma su duba kifi, fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, kifi sai ya kama hanya fil bahri cikin teku, saraban wato maslak wurin tafiya, ya tafi ta cikin teku. Falamma jawaza, yayin da suka ƙetare wannan wuri, nan ne kuma zuwa albaharin kenan, amma ba su sani ba, sun tashi sun yi tafiya ta yi ne ɗaya da dare ɗaya, gari ya sake wayewa. Kana li fatahu, sai Annabi Musa ya ce wa yaronsa, atina gada'ana, kawo mana abin karin kumallon safe, laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kai wannan tafiya ta mu mun sha uwar wahala a cikin ta, mun yi wahala mun buga ta, kawo abincin karin kumallon safe. An gane ko? Sai a cikin hadisi sai annabi ya ce wahala ba ta kama shi ba sai da ya ƙetare inda Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Dan kafin ya je wurin majmal bahrain bai ce ya sha wahala ba, amma tun da ya wuce wajen kaga ko wahala. To duk abin da ka wuce inda shari'a ta ce sai ka sha wahala. To sai ce ne daga nan.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Kana sai ya ce da shi, da Annabi Musa ce kawo mana abincin mu, kana sai ya ce a ra'aita idza awaina ila sakara, yanzu ya tuno kenan. Shin ka tuna lokacin da muka je muka fake dare ila sakarati zuwa ga wani falalan dutse da muka kwanta muka tada kai da wannan dutsen, fa inni nasitu hu, kifin ma na manta shi akan dutse, dan ma gaba ɗaya yana dan ga guzurin mu mun baro su baya. Wa ma ansanihu illa shaytan, ba wanda ya mantar da ni shi sai shaytan, an azkura shi ne hana da tunawa. To wannan shine cewa ba a jingina ma Allah mantuwa. Idan ka manta abu kar ka ce Allah ya mantar da ni sai ka ban zo na suka maka alƙawari ba, sai ka ce shaytan ya mantar da kai. An gane ko? Ba a cewa Allah ya mantar da ni, kuskure. Sai dai mutum ce shaytan ya mantar da ni, ko ya ce an mantar da ni, ko ya ce shaytan ya mantar da ni. To fitu ko an sami shaytan. Wannan shine abin da hadisin Annabi ya nuna mutum ya faɗa. Amma ya ce Allah ya mantar da ni, kuskure ne wannan. Yace wa ma ansanihi illa shaytanan azkura, ba abin da ya mantar da ni sai shaytan. Shi ya hana tunawa. Wattaqala sabilahu fil bahr, da haka wato kifi dai sai ya kama hanyar ta fil bahri a cikin teku hajaban, abin mamaki. To shine riwaya ta ce wato taraban min al-huti wa ajaban min Musa wa fatahu. Wannan ajaban din abin mamaki, ma'ana Annabi Musa da shi da yaron su suke wannan mamakin, wato kenan mun baro kifin a cikin kila ma ya shiga cikin teku kenan. An gane ko? Kana zalika ma kunna nab, da Annabi Musa ya cewa an mun kifi a baya, shi da ma ya shiga cikin teku, sai yake zalika ma kunna nab, wannan shine dama abin da muke fata. Fartadda ala atharihima, sai suka juya baya akan sawunsu, suna ta bin sawunsu har su kai inda suka yada zango daren jiya da ya wuce kenan. Kafafa wato suna masu tafiya suna bibiyar sawunsu. Fa wajada abdan min ibadina, Allah sai suka sami wato ainihin abdan wani bawa min ibadina cikin bayinmu, atayna rahmatan min indina, mun ba shi rahama ta musamman daga gare mu, wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun ba shi ilimi ladunni. Ilimi ladunni shine ilimi kai tsaye daga Allah zuwa ga bawa, ba tare da wani malami ya tsora ma littafi ba, ba tare da wani malami ya koya ma ABCD ko A ba ta sa ba. Allah ne zai sanar da kai, shine atu ma hula rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, ilmin ladunni kenan. To me ya faru suka je?
قال له موسى.
هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Da suka je suka same shi, kamar yadda hadisin annabi nuna, sun same shi yana lulluɓe da bargonsa a gindin wani dutse, yana lulluɓe da bargonsa. Annabi Musa alaihi salam ya je masa sallama. Sai musu sallama ya amsa masa, ya ce na zo, ya ce sai ki cewa kai ne Musan banu Isra'ila? Yace lalle ni ne Musan banu Isra'ila. Bai ce tafi da kai, na zo neman karatu. Gane ku? Qala lahu Musa, Annabi Musa ya ce da shi hal attabi'uka, shin kana so in zo in yi maka biyayya, in zo in yi maka da'a, ala an tu'allimani, bisa ga ka koyar da ni mimma ullimta, cikin abin da aka koyar da kai, rushdan, wata shari'a. Shi ne Ibn Kasir ke cewa wannan shine ladabin malami da ɗalibi. Kafin ka fara zuwa da littafin ka sai ka nemi izini, kuma in ka zo sai ka ba shi shawara wani littafi ya kamata in sa, ya baka jarabawa, ya ga matakin karatunka, ya nuna ma littafin da ya fi dacewa da kai sama da kai littafin da kake so ka sa. Duk irin wannan ladabin da ilimi yanzu ya zama tarihi kusan a fiya ko. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Nema ke alfarma ke nema. Kana sai ya ce innaka lan tastati ma'iya sabra, ai kai ba za ka iya yin hakurin zama tare da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Sai za ka yi haƙuri akan abin da baka da kwarewa a kansa. Za ka na yi wani abu ka ce dan me, in yi wani abu ka ce dan me. Amma inda za ka yi haƙuri duk abin da na yi, fassaran su za su zo maka cikin ruwan sanyi, in fassara maka in baka dalili, ba zan ƙyale ka cikin duhu ba. Amma rashin hakurin da za ka yi shi ne abin da zai jawo matsala. Qala ya sai Musa ce satajiduni in sha Allah sabiran, in Allah da za ka same ni ina mai haƙuri, wala a'ti laka amra, ba zan saba maka umarnin da za ka yi ba. Qala shi sai ce da shi to fa in ittaba'tani, in har za ka bi ni kuwa, fala tas'alni an shay'in, kar ka yadda kai mun tambaya kan wani abu, hatta uhdisa laka minhu dhikra, har sai ni na faɗa maka da kaina. Ba abin da zai gudana face sai na faɗa maka din, sai dai ba lallai in faɗa maka daga ba, zan yi maka jinkiri, amma kai kar ka yi azarbaɓi ka ce sai ka tambaye ni. To a nan gurin haɗin suna kafa hujja da wannan, musamman su sai suka ga cewa na ɗalibi ma da zuwa malamin su da tambaya. Eh, suka ce wa yusallimu al-amra lahu la ta'tarif walau bi isyan ata idan qurb. Wai ka sallama masa al'amari gaba ɗaya, kar ka ce za ka ce ba haka ba. Ko sabo yayi to a lokacin nan an nagarta saba. Saboda haka suka gina mutane. Har Ibn Arabi ke cewa man kana li shaykhihi lima lam yufliha. Yake wai duk wanda ya ga shehin sa ya wani abu ya ce malam dan me yasa kuma akai kaza, me ne hujja kaza, wai ce ba zai taɓa rabauta ba. Sai dai hujja ku ce baki annabi Khidr ya ce fala tasalni an shay'in, sai mutum shi Khidr annabi ne, to kai kuma annabi ne, kaga an samu bankin fassara ta ke eh al-maqis wal maqis alaihi kenan, babu wata illa jami'a bainahum a tafiyar ta nan gurin. Hatta ai kuma shi Khidr ai bai ce da a'a da ƙarfi ya bayani da ya bayani ba fahimta ba, to su ko ba sa bayani da Allah ta la fahimta. Shi ko zai bayani nan gaba, zai ce wa ma fa'altu wa ana amri gafi, zai yi bayanin abin billah billah, zai ce hatta abu da lakum min dhikra, wato ka ƙyale kuka ce komai har sai na faɗa maka. To tunda wannan yana da alaka da karatu ko neman ilimi, kamar yadda malamai da dama musamman Imam Qurtubi ya fitar da na dubba na neman ilimi ƙarƙashin fassarar waɗannan ayoyin da wanda duba tafsirin Qurtubi, haka Ibn Kathir ya ambaci waɗansu daga ciki, haka waɗansu malaman tafsirin da dama sun ambaci waɗansu daga ciki. A nan ne zan amsa sauran tambayoyi jiya da wani yake cewa mukan so mu zo mu yi karatu a Kano amma muna son ka ba mu izini. Wannan tun da Allah ya sani na so in yi wannan magana amma ya sanya mantar da ni. Ko in fara yaki da abin da mai karatu sai ka sanya mantar da ni. Da haka ko ban samu dama na yi magana ba.
Ba na kyamar mutum ya zo in karantar da shi dan abin da na sani, duk da bai taka kara ya karya ba. Kuma har yanzu ni ɗin nan ina ci gaba da karatu, ka san wannan. Ba na kyamar mutum ya zo ya karatu wajena, amma inda matsalar take ba ni da masaukin da zan ajiye ba ku. Galibi ɗalibai sukan tashi daga garurukan su zo da kayan su, suna buƙatar inda za su zauna, suna buƙatar abinci sau uku a yini, suna buƙatar matsalolin rayuwa, ba da wannan ƙarfin. Ba wai to nan fili da nake ma kaina ba, amma dan ya kasance na barrantar da kaina daga duk waɗanda suke sha'awar zuwa karatu wurina. Na samu irin wannan daga Bauchi, daga Gombe ne, daga Naija ne, daga nan Maiduguri ne, daga wurare da dama. Duk inda muka haɗu da ɗan samari masu son karatu, masu son neman ilimi, sai su gabatar mun da irin wannan buƙatar. Amma ni ko ba na ansa buƙatar su ba dan ba na son karantar da su ba, ba abin da na fi sha'awa a duniya illa in karantar. To amma ba da masaukin da zan ajiye su. Hasalan ni ko na gidan haya nake a zaune. To saboda haka wannan na faɗa ne dai in barrantar da kaina kasu da cewa ina musu rowa ne, ba haka ba ne ba. Kun fahimta da kyau? Ranar da duk Allah ya sa mutanen mu suka fahimci falalan wakafi. Kun san wakafi? Wakafi shine mutum ya ware wani abu na dukiya ya ajiye dan musulmi su amfana da shi. Mun sha faɗawa waɗanda Allah bai wa hannu da shi cewa ya kamata bayan mutum ya gina masallaci, bayan mutum ya gina makaranta, akwai ayyukan musulunci da yawa, ba musulunci ba masallaci da makaranta ko za a yi ba. Mutum yana da dama ya ware gida mai ɗaki 10, ɗaki 15, ya ce wannan na sa shi wakafi. Idan ya sa gida wakafi, kenan ba za a sayar da shi ba, ba za a ci gadonsa ba. Wannan wakafin kai za a amfani da shi ta wannan hanyar. Ya ce na sa shi wakafi ga marayu, sai ya zanto marayu kai za su zauna a gidan free. Kowa har ya girma ya zama baligi, ya je ya samu aikin yi ya bar wajen, amma bai sai sayar da shi ba, wani mutum ɗaya baya mallakar sa. To daga nan gurin har ya zuwa shekara 100 masu zuwa kullum ana rubuta maka lada. Matuƙar gidan na tsaye ana rubuta maka lada. Wani kuma ya ware gida wakafi ya ce dangane da ɗaliban ilimi. Wani ya ware gida wakafi ya ce dangane da mazajen matayen da mazajen su suke mutuwa, su bar su ba su da mai kula da su, su zo ga gida free su zauna har su gama ta kada, har su samu aure su yi. Don wannan ta bar gidan wata su zauna daga nan har shekara 200 masu zuwa. Waɗansu kuma su ware saboda ɗalibai. A ƙasashe da dama akan samu irin wannan, a Saudiya, a Kuwait, a Egypt, a Morocco, amma mu har yanzu kan masu kuɗin mu bai yawa ba game da wannan. Yanzu misali sai ka samu kyau sai da a gina makaranta, a gina masallaci, kuma idan wani ya zo ya gina, to wani kuma ya yi wakafi mana. Yanzu misali wannan santa ce ta wadda ta ƙunshi masallaci da makaranta, wani bawan Allah ya gina, Alhaji Muhammad Indimi, ga santa can ta Imam Malik Islamic Center wanda Alhaji Tijjani Bolori shi kuma Allah ya ba su daman ginawa. Yanzu wanda suka yi wannan, to kamata ya sauran masu kuɗi, kowa ya san makarantar nan da masallacin nan, wannan sarkin nan, tankan nan, abin maganin nan, kuɗi ake nema wajen gudanar da su. Kuma wannan mutum da ya gina ba da wani zai ba, wata rana zai mutu. To ya kamata a yi? Sai wani mai kuɗin ya zo shi kuma sai ya sami rumfuna guda 5 ko 6 da yake da su a kasuwa, sai ce wannan na danka su a aljihun Indimi Islamic Trust, wato ya ce na danka su a aljihun Imam Malik Islamic Center. Duk kuɗin da rumfunan nan za su kawo, riba ta tafi can gurin, daga nan har illa ma sha Allah ya tafi daga cikin kayan gado. Wani kuma ya zo gidansa na haya wanda ya bai wa banki, ka san banki sun fi kowa bin kuɗin haya da tsada ko? Ya ce to gaba ɗaya abin da banki za ta biya na haya, kai daga nan in ma wani banki ya fice wani ya kama, duk abin da gidan mu zai kawo na haya na bayar da shi kyauta, na bayar da shi sadaka, wakafi ga Imam Malik Islamic Center ko ga Indian Islamic Trust ko masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji na Meri, Munazamatul Meri al-Islamiyya, wata dai ƙungiya ta musulunci wanda ya san tana da kazar-kazar wajen ayyukan addini. To ba wanda za a yi ga masallaci da yanan gizo-gizo da kura, amma duk wanda ya gina masallaci zai ta hidima yana da rai, yana mutuwa ko masallacin ya mutu. Duk wanda ya gina makaranta, makaranta za ta asafi yana da rai, yana mutuwa ko makaranta ta mutu, saboda ba ma yin tsarin wakafi. Idan haka ɗalibai wannan shine, da haka duk wanda yake da masauki a Kano na inda zai zauna da inda zai nemi abincinsa, to ko ka abu da suke zuwa yi karatu. Duk wanda yake da masauki na inda zai zauna da inda zai ci abincinsa, ko ka abu da suke zo wurina, ni kuma tsara masa lokutan da muke karatu da ɗalibai. Ina da darussa kashi biyu. Kashin farko wanda suka shafi ɗalibai, waɗansu suna karatu a jami'a, waɗansu suna karatu a waɗansu manyan higher institute, wanda karatu yana da ɗan zurfi wani lokacin da larabci nake ba ma yi da Hausa. Akwai kuma karatu wanda ya shafi dukkan jama'a tsakanin magariba da isha'i a lokuta daban-daban a cikin mako wanda yake sananne. Akwai ma wanda ake da safe ƙarfe 7 na safe a ƙarshen mako a Asabar da Lahadi kenan. Kowanne dai akwai tsari, idan mutum ya ji kuma zai gani. To wannan shine abin da zan iya cewa game da wannan. Amma game da masu neman wato ainihin abin da ya shafi ragon suna, Da abin da ya shafi sadaki. To ina jin malam kuɗi ma bai aure shekaran jiya ba ni da ba shi sadaki ba, bai dai rubuta mai application ba. Saboda haka ganin kitso kuke wa rogo, ganin kitso kuke wa rogo. Amma mun ku kowa mutum ya fito da haske, to lalle akwai waɗansu maƙudan kuɗi a ciki. Ina so in tabbatar muku cewa wallahi tsakanin Kano ko Kaduna ko Sokoto ko Jos babu wani mutum, wani attajiri ko wani mai mulki da ke gudanar da rayuwa ta ni da aka babu. Wallahi tsakanin Maiduguri, Kano, Jos, ka je har Abuja inda gindin maganin yake, babu wani mutum wanda yake gudanar da rayuwa ta ta iyali na ta abin da ya shafi ɗawainiya ta, babu. Ya ce shi ne wanda sai in ya ce sannan in yi, babu. Farko ɗabi'ar jikina ba za ta taimaka min in yi haka ba, dan ni mutum ne mai son canji. To kuma na san matuƙar za ka ta miƙa hannu ka karɓa, to ko mutuncin ka zai ragu. Kun manta da kake da baka kwanaki, ko wani bayan Allah daga cikin manyan malamai yana zaune a masallaci ya ɗora kafa ko kan ɗaya yana muzakara, sai ga halifa zamanin sa ya shigo. Sarki ya shigo masallaci, sai wancan ya tafi tsaye, wancan ya tafi tsaye, ana gaida shi, sai ya banza da shi. Sai sarki ya fahimta wannan malamin ne kawai bai tashi ba. To sai da sarki ya je ya zauna, sai ce a kira shi, sai aka kira shi, sai ɗauko da kuɗi miƙa musu, ce ga wannan sadaka fi sabilillah. Ya ce a haba, ai wanda ya miƙe kafa ba zai miƙe hannu ba. Ya ce ai ba kuka ga kafa ta miƙe ban tashi ba. Sai ce eh to ai yancin kenan ba zan miƙe hannu ba. In ko za ka miƙe hannu dole ka ne ka dan kare kafa ke dole ka ba haka ba ne ba, dole ne. To shi yasa yanzu inda a ce na rayu a kan wani gudanarwar wani ko wasu ko cewa wani da wani da wani da wani da kuke tsammani mai mulki ne, attajiri ne, da waɗansu maganganun ba za su faɗi haka ba. Ba za su faɗi haka ba. Amma da yana daga cikin ɗabi'ata, in abin da na samu kenan zan yi tufafi, zan kuma sai abinci, zan yi tufafi, zan sai abinci. Wannan riga mai kyau babu yanda za a yi kawai in zo haka kawai in rinka sa tsumma. Ka rinka ganin wani ya sai bi ka daina mai hankali. Ba zan yi ba. Ko wani ɗin kenan sai na sai riga mai kyau. Wannan ka'idar kenan, saboda idan kuma da environment ɗin yanzu idan wani sauƙi ka je na gwamnati ba za a gudanar ba sai an kalli rigar ka. Wani lokacin har maballin rigar, wani lokacin agogon. To duk in kana da halin ka yi dan ka kuɓuta daga sharrin masu wannan fahimta. Ba wani abu ba ne ba, tunda da Allah bai haramta maka ba. Man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq. Amma ku ba ka fahimta haka. Wai kuna so alamar talauci shi ne ya kasance mutum ya fito dukun dukun da annaki ya kamar darin tsire ba biyar ba dalili. Ya ci goro, ya yi ala, to ai shi malam ne da sauransu, ko ne kuma abin da sauransu. Wannan tsari ne wanda ke ba koyarwar addinin musulunci. Ina fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana gafara ya ji kanmu. Akwai wani dattijo da ya aiko, na manta sunansa, amma dai ba kullum yana tare da mu a talabijin, bai taɓa zuwa ba kamar yadda faɗa, amma yana tare da mu a talabijin da rediyo. Ba shi da lafiya, yake fatan al'ummar masallaci gaba ɗaya mai masa addu'a Allah ki ba su lafiya. Don saboda haka muna roƙonka Allah da sunayenka masu tsarki don siffofinka na kamala, ya Ubangiji dan albarkacin littafinka alqur'ani, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji ka warkar da dukkan marasa lafiyan mu da suke gida ko suke asibiti, masu lafiya kuma Allah ka kara musu. Bukatun mu na alheri da masu neman aure da masu neman duk wata buƙata ta alheri ta duniya, Ubangiji ta Allah ya biya musu bukatu. Wassalamu alaikum.